أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واستن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Tafarkin Tsira, wanda wannan gidan TV mai albarka AMB TV Hausa take kawo muku a kowane ranar Juma'a. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace. A lura da muna cikin azumi, kuma azumi ibada ne wanda ake yin sa da gabbai, kuma mutane ne suke yin sa. To amma ko shakka babu, mutane sun kasu kashi-kashi daban-daban akan abun da ya shafi azumi. Akwai wanda azumi ɗin yake zama wajibi a kansu, akwai waɗanda sabubba yake hana su su yi azumi ɗin, akwai wanda sabubba ne da idan ya hana su azumi ba za su rama ba, akwai wanda za su rama, akwai wanda za su ciyar da sauransu. To yau insha Allah a cikin wannan shiri za mu yi bayani akan waɗannan mutane. A cikin ikon Allah, waɗannan mutane sun kasu kashi 10. Na farko, as-sawmu wajibu ala kulli muslimin balighin qadirin muqimin. Shi azumi wajibi ne akan mutum musulmi baligi wanda ya balaga, ya kai shekarun balaga, sannan kuma yake da ikon yi. Ma'ana idan an ce iko, yana da ƙoshin lafiya, sannan kuma muqimin, yana zaune a garinsu ba a hali na tafiya ba. Sai mutum na biyu, alkafiru la yasumu wala yajibu alaihi qada'u as-sawmi idha aslam. Kafiri baya yin azumi, ba halatta wa kafiri yin azumi ba sai musulmi. To idan kuma ya musulunta, ba a ce masa ya sake azumin da ya wuce shi. Ma'ana idan kafiri ya musulunta ko da a tsakiyar watan Ramadan ne, to sauran azumi da suka wuce shi ba zai biya ba. Sai mutum na uku, as-saghiru alladhi lam yablugh, shine yaro ƙarami wanda bai balaga ba. La yajibu alaihi sawm, azumi bai wajaba a gare shi ba. Lakin yu'maru bihi, sai dai za a iya umurtansa saboda ya koya ya saba. Saboda haka yaro ƙarami azumi bai wajaba a kansa ba, zai yi ne don ya koya, saboda idan ya girma abun ba zai bashi wahala ba. Mutum na huɗu shine al'ajizu an saumi li sababin da'imin, mutumin da yake gajiyayye barin yin azumi, ma'ana ba zai yi azumi ba saboda wani dalili dawwamamme. Kalkabiri wal maridi, kamar mutumin da ya tsufa, shekarunsa ya yi yawa, ba zai iya yin azumi ba kwata-kwata, ko kuma a mara lafiya wanda ba a tsammanin cewa zai warke, ma'ana rashin lafiya da ya dawwama tattare da shi, kamar misali mai ulcer ko wani ciwo dai wanda yana jikinsa ba zai rabu da shi ba kuma ba zai bar shi azumi ba. To wannan babu azumi a kansa, amma kuma zai ciyar, kullum zai ciyar da miskini guda ɗaya. Ma'ana su ciyarwa ne a kansu, ko mara lafiya, rashin lafiya dawwamamme, ko kuma tsufa ya hana shi azumi. Shine Allah ya ce wa alal ladina yutiqunahu fidyatu ta'amu miskin. Sannan sai mutum na biyar, almajnun la yajibu alaihi sawm, mutumin da bayi da hankali kwata-kwata, azumi baya wajaba a gare shi. Sannan walal it'amu anhu, babu kuma ciyarwa a kansa, ba zai ciyar ba, ba zai azumi ba saboda bai da hankali. Wa in kana kabiran, ko da ya kasance babba ne. A hakan nan yana shiga cikin faɗin wannan wanda yana nan galau-galau, ba za a ce mar mahaukaci gaba ɗaya ba, Hausawa suna cewa cizon kurege ko, to shi ma babu azumi saboda bai iya tamizi. Sannan kuma haka wanda shekarunsa ya yawa, ya kai stage ɗin da in yana magana sai ya koma wani magana daban, ma'ana ana tattauna akan wani darasi bai sani ba sai ya koma wani magana daban, shi ma wannan baya iya rarrabe abubuwa, saboda haka babu azumi a kansu. Sai kuma mara lafiya, mutum na shida kenan, wanda rashin lafiya ne wanda yake zuwa, kaman rashin lafiya malaria ko zazzaɓi ko masassara ko wani abu makamancin haka. To shi wannan zai ajiye azumi ya jira lokacin da ya warke. In shakka alaihi sawmu, idan azumin ya gagare shi ba zai iya ba, amma wannan shi zai biya. Shine Allah ya ce fa'iddatu min ayyamin ukhar, zai biya azumin daga baya a lokacin da ya samu sauƙi. Sai mutum na bakwai, alhamilu wal murdi', mai ciki da mai shayarwa. Idan shaqqa alaihim as-sawm, idan azumin din ya gagare su, min ajlil hamli war rida'i, saboda ciki din ko kuma shayarwa din, azumin ya gagara saboda tana fama da ciki, wannan kuma tana fama da shayarwa, ko kuma suka ji tsoron wannan yin azumin din zai affecting yaransu, ma'ana zai kawo matsala a yaron da yake ci ko yaron da yake shayarwa din. To waɗannan taftirani wa taqdiyani sawmi, za su sha azumin nan sannan kuma za su biya.
Wasu malamai kuma suka ce za su ciyar ne kawai. Saboda haka ko su ciyar ko su ainihin biya azumi ɗin, idza sahala alaihima wa zala al-khawf, idan azumin ya zama yanzu za su iya kuma tsoron da suke ji ya kau. To wannan kenan. Sai kuma na takwas, alha'idu, mai haila, wan nufasa, da kuma mai biki, ma'ana jinin haihuwa, ko jinin haila ko jinin haihuwa, shi ma waɗannan za su ajiye azumi. La tasumani, ba za su yi azumi ba a cikin wannan hali na haila da kuma biki. Amma waɗannan za su biya abin da ya ainihin kubce musu na azumi. Idan biyar ta sha bayan sallah, za ta biya a hankali, kowanne daga cikinsu, in ma duka ne sai sun biya. Sannan sai kuma na tara, almuftiru, wanda buƙata ya sa ya sha azumi. Bukatan shine misali kamar ceton rai, wani ya fada kogi yana ƙoƙarin mutuwa, zai nitse ya mutu a ciki, to wannan zai iya shan ruwa din saboda ya ceto rai, ko kuma wani zai ƙone ko wani abu makamancin haka, hanyar ceto dai. To wannan buƙata ne na musamman, saboda haka zai ajiye azumi ya ceto rai, daga baya kuma sai ya biya abin da ya sha. Sai na ƙarshe, almusafiru, matafiyi. Shi kan yana da option guda biyu: in sha'a sama wa in sha'a aftara. Idan yana so zai ainihin sha azumi ɗin, idan kuma yana so zai azuminsa, idan ya san tafiyan ba zai cutar da shi ba, sai ya biya daga baya abun da ya sha. Sawa'un kana safaruhu ta'iran ka safaril umrati, daidai ne wannan tafiyansa ɗin mai wanda ya taso ne kawai, kamar mutum zai tafi umra ko zai tafi wani abu, ba wai shi matafiyi ne kullum ba, ba a bambanta ba. Ko kuma wannan kullum yana kan hanya, kamar ɗan taxi ko kuma mai zuwa Kano, Abuja, kullum yana kan hanya da aikinsa ne, sana'ansa ne tuƙi. To dukansu biyu ba a bambanta ba, kowa yana da dama ya sha azumi ɗin. Sannan kuma za su biya. Idan ya sha zai biya, idan kuma yana gani ba zai damu ba, ba zai cutar da shi ba, to wannan zai iya yin azuminsa. Saboda haka waɗannan su ne mutane 10 da muka lissafo yadda aka kakkasa mutane game da azumi. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace, ya ba mu ikon yin wannan azumi lafiya kuma ya karɓa mana. Sati mai zuwa za mu magana akan abubuwan da ko da an sha azumi, mai azumi azuminsa bai karye ba, insha Allah. Wa bihadhal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.